Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya raya mu ya kara kawo mu wannan lokaci da wannan wuri da wannan rana mai albarka wanda muke gudanar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci. Yau muna 13 ga watan 8, ma'ana Rajab ko wato hijira 1400, Sha'aban, hijira 1442, kuma muna yau watan 3 miladiya, wato shine March 2021. Jama'a, Allah sa mu dace. Muna cikin sura ta uku, wato Ali Imrana, kuma mun riga mun shimfiɗa a kanta. Sura ce wadda take nuna mu cewa musulmi su rayu cikin hattara, saboda za a kawo musu shubuhat, rikita rikita a cikin addini ta kowace hanya. Allah sa mu dace. Allah ya taimake mu mun karanta ayoyi kaman guda 9. Yanzu za mu tashi aya ta 10, innal lazina kafaru. Kamar yadda muka saba, za mu karanta daga baya fassara gwargwadon fahimta ta biyo baya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. قل للذين كفروا ستغلبون وتهشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قد كانت لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطر المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. قل أو أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. To jama'a, za mu tsaya nan, kuma da yake insha Allah yau da gobe ta sa in Allah ya so in za mu dakatar da karatu don mu huta zuwa azumi yadda za a ci gaba kamar yadda aka saba na a wannan wuri mai albarka. Ga ayoyin da muka karanta, idan kuka lura da aya ta ƙarshe ta baya wadda muka karanta, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ce rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
Rabbana innaka jami'un nas liyawmin la raiba fi inna Allaha la yukhliful mi'ad. Wato ma'ana, ya Ubangijinmu, tabbas kai mai tara mutane ne ga yinin da babu shakku, babu kokonto, tabbas sai ya zo. To idan har wannan yini ya zo, to ga matsayin kafirai shine a wannan aya. Idan har ran da Allah ya tara al'umma wuri ɗaya, to ga matsayin kafirai ga shi. Innal ladhina kafaru, lalle wa'anda suka kafurta, bittiba'in mutashabiha, suka riƙa bin abubuwan da ke kawo rikici cikin addini, wa tarkul muhkam min, suka bar wanda yake ga fassara ƙiri-ƙiri, ga bayani. Inna ma ya'maluna dhalika talaban lil gina, domin su samu wadata ne. Ma'ana, duk wanda ka ga baya aiki don ya tanadi lahira, to yana son ne ya tara duniya ya huta cikinta, kuma ya taba wurin huta ba ne. Yana so ne ya samu abun duniya ya ruɗe. To in ko ya ruɗe, lan tuguniya anhum amwaluhum, dukiyarsu ba ta wadatar da su, za ta kare su ba. Wala auladuhum, duk ‘ya'yan da suke da su suka tara, in su suke takama, ba za su kare su ba, min Allah, daga Allah, shay'an, wani abu. Ma'ana, ba za su kare su daga azabar Allah ba. Waɗanda duk suka yadda dukiya ta shagaltar da su, ‘ya'ya ta suka shagaltar da su, to ga albishir na gargaɗi daga Allah: wa ulaika hum waqudun nar, su ne makamashin wuta. Su ne makamashin wuta. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a cikin suratul Munafiqun: ya ayyuhal ladina amanu la tulhukum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasiruna. Kafirai dukiyarsu da 'ya'yansu sun hana su bin addini. To ku musulmi, kada ku yadda dukiyarku ko 'ya'yanku su mantar da ku ku bar abin da Allah ya ce. Duk wanda ya aikata haka, to ya yi hasara. Ta yaya hasara? Zai shiga wutar da kafirai suka shiga. Kuma akwai wata aya da Allah subhanahu wata'ala yake ce mana: ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ku kare kanku, ku kare iyalanku daga shiga wuta. Wa quduha an-nas wal hijara, makamashinta mutane ne da duwatsu. Wa'annan mutane? Kafirai da 'ya'yansu da dukiyarsu. Kafirai da 'ya'yansu da dukiyarsu ranar lahira za a mayar wuta. To kuma ku sani, suna amfani ne da dukiya don su kawo mana rikici a cikin addini, suna amfani ne da dukiya don su shagaltar da mu mu bar addini. To kun ji matsayinsu, su ne gaba-gaba, makamashin wuta ne su. Allah shi kare mu. Kafiran wannan zamani da kuma kafiran duniya har duniya ta daɗe, ka da'abi ali fir'auna, kafircinsu ɗaya da mutanen Fir'auna. Adatuhum adatu ali fir'auna wallazina min qablihim, da yanke kafin su na al'umma da suka wuce. Ma'ana, da kafirin zamanin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da har zuwa kafirin manzo sallallahu alaihi wasallam, har bayan shuɗewarsa sahabbai, har duniya ta naɗe, to kafiran manufarsu ɗaya, ɗabi'arsu ɗaya, su yi amfani da dukiya domin su rusa addinin, su kawo rikici cikinsa. Shi yasa duk kowane zamani, ba wani zamanin da za ka samu face in ka kalli tarihin san musulmai ne ke rikici ciki. Saboda mi? Saboda maƙiyan addinin suna amfani da dukiyar don su ga bayan addini. Walazina kafaru yanfiquna amwalahum liyusaddu an sabilillah. Allah ya ga mana kafirai suna ciyar da dukiya, su kashe kuɗi domin su rusa mana addini. Ba sa yanfiquna ha, lalle za su kashe kuɗin. Sannan me? Su mutu kuna alaihim hasara, ya zama su nadama, sun mayi gulabuna, a zo a rinjaye su, tunda dai shi addinin nan sai ya ci gaba da zuwa. To ɗabi'a su ɗaya, duk wani kafiri tun zamanin Nuhu har zuwa nan, har duniya ta naɗe, ɗabi'unsu ɗaya.
Dukkan su kazzabu bi ayatina, sun ƙaryata ayoyinmu ne, suna aiki da mutashabihat, sun bar wadihat. To kuma fa akhadhahumullah, Allah ya kama wa'yancan bi zunubihim, da zunubansu, har gobe, har duniya ta naɗe, Allah yana nan zai kama kafirai da zunubansu. Don me? Wallahu shadidul iqab, Allah mai tsananin uquba ne. Ku lura da wannan aya, me ke kawo uquba? Zunubi. Idan zunubai suka yi yawa, suka yi yawa, suka yi yawa, sai uquba ta zo ta faruwa cikin jama'a, saboda da dalilin zunubi ake kawo mutane. To shi kuma ɗan adam an sa mashi ne sha'awar duniya wadda take cike take da zunubi in ka bi ta ba ta hanyar Ƙur'ani ba, ba ta hanyar bin muhkamatu ba. Allah shi kare mu. Wa nazala hadhihi al-aya lamma amara an-nabiy al-yahuda bil Islami marji'uhu min Badar. Ga wata aya da za mu karanta a lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga Badar, to sai Yahudawa daga Ƙaina Ƙa'u, wayannan suke da ƙarfi lokacin nan, suke cewa la yughurrannaka an qatalta nafaran min Quraysh a gamara, kada ya ruɗe ka, ka je ka yi yaƙi da Ƙuraishawa wanda yake su ba su ƙware ba, ƙwararru ba ne a yaƙi. Wato inda mu kai yaƙi da su za ka san ko wasu wane ne. Wani yana daga cikin shubuhatu da Yahudi ke jefawa, cewa kai wawa ne ko ka basu ko ku wawaye ne da kuka bi shi, to inda mu zai yi yaƙi da mu to da zai ga yadda za mu yi. To wannan aya tana daga cikin ayoyi masu kwaɗaitar da musulmai su zama al'umma ɗaya. Ƙul, faɗa musu ya Rasulullahi, lilladhina kafaru, daga kafiran Yahudu da Nasarar duk kowa, satugulabuna, sai an rinjaye ku. Wannan alƙawali ne jama'a na Allah, alƙawali ne Allah subhanahu wa ta'ala ya yi. Muddin al'umman musulmi tana tsintsiya maɗaurin ku ɗaya, to babu wanda zai taɓa su ya sha, sai Allah ya halaka shi. Don haka idan aka karanta tarihin baya, ba a taɓa samun kafirai da musulmi su yi fito na fito Allah ya bar musulmi a rinjaye su gaba ɗaya ba, ba a taɓa yi ba, ba taɓa yi ba. Sai dai a yi amfani da wasu musulmi su zo su yi faɗa tsakaninsu, a taharishi bainana, a taharish, rikici, a haddasa rikici. Kuma su manyan duniyan kafiran sun san haka, sun san haka, ba sa fito na fito kai tsaye da musulmi saboda alƙawalin Allah. Wa kana haqqun alaina nasarul mu'minin, wajibi ne a kanmu in ji Allah subhanahu wa ta'ala mu taimaki mummune, wajibi ne, ya wajabta ma kansa. To amma ta yaya muna tsuntsiya maɗaurin ki ɗaya, muna zama al'umma? Domin duk abin da kake ganin muna shan wuya ba a nan ma arewaci, mu ba al'umma ba ne, ba al'umma ba ne. Me al'umma? Al'ummar da ke da jagora, in aka ce yi nan ka yi, dawo nan ka dawo. Kuma an koya mana shugabancin, amma mun gagara ganewa. Domin yanzu liman muka bi, shugaba ne, cikin bin da muka yi masa akwai siyasa ciki. Ta yaya? Inda za ka riga shi kabbara harma, inda za ka riga liman ɗinka kabbara harma, ba ka da sallah, amma kuma shi kake ma don an ba shi matsayi. Inda za ka riga liman sallamewa, ittifaƙan ba ka da me, bai da sallah, amma kuma shi kake ma matsayin da aka ba shi don a san muna da shugaba. Shi yasa aka ce duk mu yi sahu ɗaya, shi kuma ya zama yana jagoran. Don me? Don a nuna mana abinda Allah yake cewa tarahum ruka'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Zaka gansu ruka'an, wajen ruku'i sai shugabansu yayi su yi, wa sujjadan, za ka ga wajen sujjada sai shugabansu yayi. Suna neman yardar Allah ta hanyar sallolinsu da yardar Allah. Haka musulmi suke. To amma ba al'umma ba, to za mu samu asarar wannan aya. Faɗa makafirai ƙiri-ƙiri za a rinjaye ku, ko sayu gulabuna, za a rinjaye su duka. To kuma Wa tuhsharuna ila jahannama, kuma da an kashe ku za a tada ku zuwa jahannama. Bi'sal mihad, tir da mugunyar shimfiɗa. Ma'ana a ce nan wurin kwancin mutum da ya mutu ita ce jahannama, abu ya lalace. Lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim gawash. Ai musu shimfiɗa da jahannama, kuma garwashin wuta shine bargon lulluɓa. Garwashin wuta an yi bargo na musamman shine lulluɓa su. Amma duk da haka mu zauna muna sakaci, to kullum mun dinga watsewa kenan. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya fada labari ya ce, qad kana lakum ayatun, ku wa'annan kafirai Yahudu da ma sauransu kafirai, akwai aya babba ta cewa Allah na tare da mummunai. Akwai aya babba cewa tunda Allah ya ce faɗa musu to zai cika. Fi ataini litaqata, jama'a biyu da suka yi yaƙi ranar Badar. Ya ranar Badar tarihi ya nuna musulmai ba su fi 300 da wani abu ba. Tarihi ya nuna kafirai sun kai 950 zuwa sama ko 1000. Amma kuma tarihi ya nuna su musulmin nan 300 da wani abu, to 300 ɗin duka ƙasa suke. Masu abin hawa kwata-kwata bai wuce biyu zuwa biyar cikinsu ba, kuma suka tafi. Kuma sannan ba su yi tirenin ɗin tafiya don yaƙi ba, a'a, sun tafi ne domin su tare iru na Ƙuraishawa. Amma saboda Allah ya nuna mana cewa yana fa tare da mu. Wallahu ma'akum wa lam yatirkum a'malakum. Allah yana tare da ku, ba zai taɓa bari aikin ku ya wulaƙanta ba. Haka Allah ya faɗa mana. A suratul Muhammad. So wannan aya ce fi'atin tuqatilu fi sabilillah, jama'a ta manzo sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suna su 313 mutane. Haka abin ya nuna ma, haka hadisi Hakim ya fito a Mustadrak daga Urwa bin Zubair, fi man shahida Badar ma Rasulullahi min al-Quraishi wal ansar 313, wato mutum 313, kuma mafi yawansu ƙasa, dawakinsu ma guda biyu ne. Kai malaman tarihi ma suka ce wa samaniyatu suyub, takubban da ke cikinsu ma ma'ana guda takwas ne. Haka Suyudi ya faɗi a cikin Jalalaini, takwas ne, kuma mafi yawansu rajalatun ƙasa suke. Akwai hadisi duk da yake da ifi ne, amma an ce dawaki gare su kuma mafi yawa a tarihi ƙasa suke. To amma suka je yaƙin. Wa ukura, jama'ar ɗaya kafiratun, kafira ce, kuma ya raunahum, suna ganin su mithlaihim, sun ninka biyu, sun ninka su biyu. Da Allah ya tashi yin ya tada faɗan don kasan shi Allah na tare da mummunai. Lokacin da musulmai da kafirai suka hangi juna, sai Allah ya karantar da kafiran a idon mummunai. Mummunai suka ga kafiran 'yan kaɗan ne, su ma can gefen aka nuna musu mummunan 'yan sha wani abu ne, don Allah nuna yana tare da mu. Sannan kafin a je yaƙin aka kwanta mafarki washe gari, manzo Allah ya tashi aka yi sallah asuba, ya ce jama'a an nuna mani kafiran nan 'yan kaɗan ne. Wannan ma ya ce ni ma na yi mafarkin haka, ni ma na yi mafarkin haka, don a ƙara musu a nuna cewa kai mummuni kullum kana tare da ƙarfin Allah ne ba dabaraka. Da za mu zama al'umma, ƙarfin Allah ne zai mana yaƙi, zai mana yaƙi da duk wata halitta tasa, ba mu ba. Kai bari ma ka ji, shi fa musulmi in ma har ya alfahari da ƙarfinsa, Allah na barinsa. Ba a yadda ka yi alfahari da imaninka ba, ba ka yadda a yi alfahari da ƙarfinka ba, kai musulmi an hana ka. A'a, ana so ne ka yi alfahari da bin umarnin Allah, abin da ya hana ka bari. Haka ake son musulmi ya zama ko da yaushe.
Farin cikinsa da alfaharinsa bin umarnin Allah. Me ya ce a yi, ya riƙa farin ciki yana yi. Me ya ce ya bari, ya bari. Amma alfaharin rayuwarka kai, a sai Allah ya baka. Allah ya jarabi annabawa da dama akan nuna alfahari. Ku duba in ka je Suratul Kahfi, Annabi Musa aka ce wa ya fi ka ilimi, kamar yadda Bukhari ya ba da labari cewa wa ya fi ka ilimi, ya ce babu. Aka ce ya je wajen wani kuma ya nemo ilimin, kuma ya je wajen neman ilimin ya sha wuya ba kaɗan ba, da yunwa da wahalar tafiya ƙasa. Yana ce ma yaransa abinan atina gada ana kawo mana abinci na rana mu ci, laƙad laƙina min safarina haza nasaba. Shaida ya furta da kansa ya ce kai mun sha wahala fa. Ya yi tsammanin wahala ta ƙare, sai aka ce ba ma abincin yanzu, kuma sai an koma baya. Don me? Saboda waccan magana da irin wannan ya faru. Manzo sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka je yaƙin Hunaini, musulmai su 12,000 ne, amma tarihi ya nuna cewa al'ummar Hunaini hadda dabbobinsu ba su wuce 4,000 ba. Amma duk da haka tun da mummune suka yi alfahari da ƙarfinsu, sai da aka koro su. Allah yana gaya mana a cikin Suratul Tauba ne ko Anfal cewa wa yawma Hunaini idza ajabtukum kasratukum wa lan tughni ankum shay'an wa daqat ilaykum al-ard alaykum ard bima rahabat thumma wallaytum mudbirina. Ku tuna ranar Hunaini, kun gan ku da yawa, kuna ganin kuna alfahari da yawan ku, ga abin da ya faru. Saboda ka shi musulmi yana alfahari ne da haɗa kai, ba haɗa kai a aƙida shi ake nufi, ba haɗa kai a kawai haka nan ba. Haɗa kai haka nan ba a taɓa yin sa tun da duniya take, ba taɓa yi ba. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya zauna shekara 12 da wata 5 da kwana 13 cif a Makka. Danginsa ne, ‘yan uwansa ne, suna son shi amma sun rabu da shi. Har ma ransa na ɓaci. Allah yana cewa innahu la yahzunka alladhina yaquluna innahum la yukadhibunaka walakinna alladhina kafaru bi ayati la yajhadun. Ranka na ɓaci saboda sun ce wai ba kai suke ƙaryata ba ayoyin da ka zo. Wahum yanhauna anhu wa yan'auna anhu, sun hana taɓa shi da matsayi ɗan uwa, amma kuma sun ƙi yarda da addinin, sun raba kai. Yana ganin zai huta, da ya je Madina sai abin ya sai zama ma a wahala, sai kuma ga munafukai nasu masiban ma ya zama mai tsanani. Haka aka zauna har ya bar duniya. Allah shirya da mu. Saboda haka abin da ake nufi a aƙida ta haɗu shine abinan wa ukra kafiran nawa mislihim ra'ayil aini, ganin ido. Wallahu yu'ayyid, Allah yana ƙarfafa nasar bi nasarihi da nasarar man ya sha'u wanda ya zo. Inna fi zalika la ibra, wannan ibratan ne, wa'azi ne, lura ne, tunani ne mai kyau gawa li'ulil absar, ga masu kaifin hankali, mu da za mu zo baya. Su sun yi sun wuce, mu da za mu zo baya. Shi ƙur'anin nan liyunzira man kana hayyan, yana gargaɗi ne ga mai rai ya gyara. Afala tabrun bi zalika fi yu'minuna, mutane su lura mana su zama sun yi imani, sun zama al'umma. To sannan ga wani mala ya ce wa min ittiba'i shubahati ittiba'i shahawatin nafs. Akwai kawo abin da ke kawo mana rauni. Akwai abubuwan daga cikin abubuwan da ke kawo mana rauni na fin son zuciyarmu, bin son zuciya na rayuwa. Allah ya halicce mu ya ba mu jiki, sai ya sa mu jikin sha'awa. Ya halicce mu ya ba mu ruhi, sai ya ba ruhin hankali. An halicci dabbobi da jiki, amma an basu da sha'awa kawai, babu ruhin hankali tare da su. An halicci ma kai mala'iku, an basu da ruhi na ibada. Su ruhi ne na ibada, yusabbihuna al-laila wan nahara la yuftarun. Dare da rana tasbihi suke, ba sa katsewa. Amma mu sai aka halicce mu, aka ba mu wannan jiki wanda yake sha'awa tana ƙarfi ƙarfinsa. Aka zo aka ba mu ruhi, sannan hankali ya danne shi. To bin son sha'awan nan Yana kawo rikici cikin addini. Shine kaji Allah yana faɗi, fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat. An samu wasu bayan mutanen ƙwarai sun zo sun wulaƙanta sallah, wadda ita ce abincin ruhi. Wattaba'u shahawat, sun bi sha'awa, wato wanda abincin jiki, suna gina wannan jiki nasu suna rushe ruhinsu. Shine wannan aya gata. Allah subhanahu wata'ala ya ce zuyyina linnas, an ƙawata ma mutane hubbu shahawat, suna son mata shahil anfusu, abin da ran suke so su bi. Wata da'u ilaihi zayyana Allahu ibtila'an, Allah ya sa musu ne don ya jarabe su. Kamar yadda ya faɗi a wata aya, innal ladina la yu'minuna bil akhirati zayyana lahum a'malahum fahum ya'mahun. Lalle waɗanda ba su yi imani da lahira ba, ku dibi ayan nan na muka karanta suratul namli, waɗanda ba su yi imani da lahira ba su muka ƙawata musu aikinsu a nan duniya, ya amahuna, sai su ta abin nan ɗimuwa. Don haka kaga Allah ya ce mu ƙyale kafirai saboda an ƙawata musu aiki. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah, kada ku zagi waɗanda suke bauta na Allah, ya su zagi Allah aduwan bi ghairi ilm. Kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum, haka muka ƙawata ma kowace al'umma aikin ta ta wahala. To Allah ya ƙawata ma mutane, ko kuma a shaiɗan ya sa musu wasu wasi. Me aka fara sa musu sha'awa? Minan nisa. Wato wannan min ta bayani ne kamar yadda malamai suka faɗi, wato mata, domin me? Su ne tushen rayuwar ɗan adam. Yanzu nan duk nan muna nan tare a cikin masallaci, amma muna can mun yi matan mu gidaje, suna can suna abin nan, in wuta ta ɗauke sai dai su jira ka ka zo ka biya kuɗin kati. Eh, kai kana nan, abin da zai faru kenan. Eh, in ruwa ya ƙare sai dai kai ka biya. Saboda haka kai nan an ƙawata maka, to me ya kamata ka yi? Wannan ƙawatawa akwai ta halali wadda za ka bi ta ta halal. Ɗaya kenan, abu guda shidda ne za mu faɗi. An fara da mata. Na biyu, walbanina, mutane an ƙawata musu son yara, ‘ya'ya maza. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a hadisin Muslim, hadisi na Abi Sa'id al-Khudri, manzo sallallahu alaihi wasallama ce inna dunya hulwatun khudra, duniyan nan da gani zaƙi gare ta, kore shar take. Inna Allaha mustakhlifukum fiha, Allah ya gadar da ku a ciki. Huwa allazi ja'alakum khala'ifal ard. Shi ne yasa ku khalifofin ƙasa. Wa rafa'a ba'dukum fawqa ba'din darajat, Allah ya ɗaukaka sashen ku da sashi darajoji, na mata daban na maza daban. Liyabluwakum fi ma atakum, dan ya jarrabe ku da abin da ya baku. Ya ƙawata muku dan ta hanyar ku yi hattara da duniya. Ba ta son ku, ba wanda duniya ke so. Kai kake son ta, kai kake neman kama ta, amma ita ba ta son ka. Yanzu ka kalli ni nan da nake wa'azi, da ka zo su shekaru bakin gashi gare ni, to kuma ban shafa kuma ta mai da shi me sai ka ga da ana so na ba za a haka za ta yi da kowa. Wani ma ya duke, wani ya yi shekaru 100 ya mana neman ma ya mutu an ki ɗaukar shi. Saboda haka kai kake mamare kana kame kamenta, a'a. Saboda haka Allah ya riga nuna maka cewa ka nemi lahira. Shi musulmi jama'a ya zo duniyan nan ne, an kawo shi ne kawai don ya kama hanya zuwa lahira kai tsaye. Daga ran da aka haife shi ya ce in ya kama tafiya. Da wanda ya shekara 80 da shi da aka haifa yau, yanzu sun kama hanya ɗaya, ba wanda ya san wanda zai riga wani. Amma sai an kai. Amma sai an kai wannan rana. Shi yasa ga hikima aka tsara mana yadda salloli suke. Yadda salloli suke. Asuba na yi farkon abin nan daɗin bacci, tashi ka nemi yardar Allah, ka bar baccin nan don kana da aiki.
Rana ta yi tana kana tsakiya wajen neman abinci, zafi ya kama, to yanzu tashi ka nemi yardar Allah. La'asar ta yi, kana tunanin hada-hadar an ci riba ko an faɗi ko wani ya ɓata maka rai ko wani kana cikin farin rai, domin yanzu ka gane ka ci riba ko ba za ka ci ba tunda la'asar ta yi me. To nemi yardar Allah ko ka ƙara godiya ko kuma ka nemi gafarar laifinka. Haka magariba, haka isha'i, je ka yi da kayi ka kwanta. Shi yasa ma aka fi son a kai ta can cikin dare, ita nisantar da ita ma shi falala. Saboda mi? Saboda a nuna mana cewa ka zo duniyan ne don ka kama hanya ka samu guzurin lahira. Kada wannan ƙawace-ƙawacen duniya ya ruɗe ka, kuma ba ka ƙure ƙawar duniya, ba ka ƙure ta. Saboda mi? Yanzu wanda ya rayu a nan shekaru da dama, ya kai irin namu 60, ya kai 70, ya kai 100, zai ga babu irin wannan waya da. Tun ana yi da tun ana aiken tsuntsaye, har Allah ya sa aka zo ana su tangaraho, har aka zo ana su message, gashi radio message, har aka zo ana yin waya ta gida. Yanzu gashi kowa yana da hannu. To yanzu ta kai duk wata 6 sai an yi wata model don ɗaya a ta ƙawata duniyar. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, haka ya nuna: sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqqu awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahidun. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a suratul Fussilat. Mutane sai Allah ya ce sai mun nuna musu matsayinmu cewa suna ƙara yawa, muna ƙara faɗaɗa musu jin daɗin duniya, suna ƙara yawa, muna ƙara sauƙaƙa musu al'amuran duniya. Ko ina suka kai sai sun gane ayoyin Allah, ko su yadda da ƙur'anin ko kar su yadda, sai ya tabbata shine gaskiya, sun sani ƙi suka yi. Kuma ka yi haƙuri da Ubangijinka akan dukkan komi, yana kallon kowa. Ba abun da zai la ya azuba an rabbika misqala zarra, ba wani abu da zai narke ya bar Allah daidai ƙwayar zarra, ita ce mafi ƙarancin rayuwa mai nishi. Don haka kome yana nan yana kallo. Na uku sai me? A walbanin an mun faɗi na biyu su ne ‘ya'ya, wanda yake dama da kaya aure, to yanzu tunanin kake a haifan maka. Ana haihuwa ita kanta sai ɗan daɗin ya ragu, sai a koma ana rabawa da ɗan. Kuma duk yadda yake rabuwa za ku. Nan masallacin za ka kawo ɗaura aure a kai gidan wata in mace ne nan ta bakka, in namiji ne nan zai zo ya yi ya je ya kama mata gidan haya kai ya bakka. In ma kai ma baka da ma, in kai ma haya kake, kai ma ka je ka nema, shi ma yanzu ya kama giji. Haka duniya take. Sannan da ya fara haihuwa yanzu ta ɗansa yake, ba kai ba, ba kai uba ba tukuna. To haka an ƙawata maka ne, amma abin da ba ka yi mashi kuma ƙa'ida ce ta Allah sai ka bi. Don haka ƙara ka gina shi akan addini. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka gina abunka ko menene. Shi yasa ya ce ai abin nan lokacin da Annabi Ibrahim ke addu'a yana faɗin sha'anin lahira, ya ce yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Ranar da dukiya da mutum ya tara ba za su amfane shi ballanta na yaya, sai wanda ya amfani da dukiyar da 'ya'yan don neman yardar Allah. Wannan shine na ƙadaɗar dukiya, ita ce ta uku. Wal qanatir muqantara, da tarin dukiya mai yawa, shine qanatir muqantara. Mu can a lokacin muna cewa fan taɓa sama da kwandoki, wato dukiyar da ba ta da iyaka. Mina zahabi na zinare, wal fiddata da azurfa. Sannan me? Wal khailul musawwama, da ingarmamun dawaki ya aje, suna ɗaga bindi, suna pat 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 pat, suna da tsada, ana amfani da su. An ƙawata ma ɗan adam wa'annan. Saboda haka malamai suka ce akwai doki kala uku. Akwai doki wanda za a aje dan jihadi, Irin sa ne Allah yake ce wal adiyati dabha fal muriyati qadha fal mugirati subha fa atharna bihi naqa'a fa wasatna bihi jama'a. Allah ya yabi wannan da kansa. Akwai doki wanda za a aje dan biyan buƙata. Ka je, za ka je gari, za ka je nan, za ka je biyan buƙata ka ne yau da kullum, wannan ba laifi. Hatta ya ka motsa jini da shi, ka yi komai da shi, ba laifi. Amma wanda za ka aje dan alfahari kawai cewa ni mai dukiya ne, to yana daga cikin hatsari wa'annan. Su ne na guda abinan na biyar. Na shida ko wal an'am, da dabbobin ni'ima. Shine yau a ce ai ana yanka shanu a gidansa, ana yanka tumaki, ana yanka awaki, ana yanka dabbobi dai ga yanan ko da yaushe nama ba zai katse ba, ana jin daɗi a ci a sha an tara. Wal harfu su ne na shida, amfanin gona. Gidansa ga kalar shinkafar da ake ci, ga kalar alkamar da ake ci, ga kalar riɗin da ake ci, ga kala dai na abinci. Guda shida kenan. To mai karatu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, zalika, kun ga wa'annan guda abin nan shida ɗin nan da aka ƙawata, mata'ul hayatud duniya, jin daɗin rayuwar duniya ne. Ma'ana jiya in ka ji daɗi da ɗayan shida ɗin nan, yau kana buƙatar wani. Idan ka zauna da iyalinka ka yi nishaɗi jiya, to yau ma kana buƙata, ba ran da zai ƙare. Kuma nishaɗin yau da gobe baya yake yi. Haka 'ya'yan naka yau da gobe rabuwa kuke, dole sai kun rabu, sai an wayi gari kana nesa yana nesa. Yau da gobe sai ta kai ka haka, sai dan ba za a wayi gari a kwanta ba. Kai za ka rene shi, kai za ka masa komi. Wata rana in ka kawo magana sai ce ka san su baba kai yayi nisa, ba ana bin su ne a hankali kawai. A kuwa ba wai komi zai gane ba, kawai dai a dai rabu da su a rabu lafiya. Kaga yanzu ya fi haka ne. Kaga dole yanzu rabuwa ta zo, to shi ma haka zai faru. Duk wanda ka ji an ce ma baba dan wani ne da, kuma shi ma ya shagwabarsa. To amma ana nufin wa'annan shida duka kar mu mallake su dan kawar duniya ne? A'a, a'a, ai Allah riga ga mana. Inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Mu duk wani abu wanda ke motsi a cikin ƙasa mun bar shi a matsayin ƙawa ne na ƙasar. Amma dan mu jarraba su mu ga idan aka baka shida ɗin nan, wane ne a hasanu amala, wane ne zai fi kyautata aiki da wa'annan shida? Ba aka saro amala ba, ba yawan aiki Allah subhanahu wataala yake so ba, a kyakkyawan niyya cikin aiki. Zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam in ya ga zaka wahala a cikin aiki sai ya hana ka. Akwai da ta tara duwatsu tun fara asuba ta zo tana ta tayi tana ta yi har fara safiya ta zo. Ya zo ya ce ɗan zuwan da na yi na faɗa ninkin abin da kika faɗi, ya taƙaita mata don a nuna maka ba a son ka wahala da yawa, ba a son ka wahala. Saboda ka kyakkyawan aiki da wa'annan shida ka ci moriyarsu lahira daidai ne. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa an sa mani son abubuwanku na duniya, mata da turare. Mata da turare. Saboda haka ƙarin lafiya ne, ƙarin aya ne. Sannan kuma ga dukiya, idan aka ce ba za a neme ta ba, a tara ta ba, da me za a je jihadin? Tunda alƙur'ani kullum aka ce wa jahidu sai an ce me? Bi amwalikum, sannan a ce wa anfusakum. Ashe ita dukiyar ana ba mu ne a matsayinmu na musulmi don ta ƙara mana haɗa kai, don ta ƙara mai da mu al'umma ɗaya, ba don biyan buƙatar kanmu ba. Ba ana kai musulmi ba an ce ka tara dukiya don biyan buƙatar kanka ba. A'a, biyan buƙatar kanka dama rubutacciya ce, rubutacce ne. Tun kana duk mutum yana ciki aka rubuta arzikinsa, aka rubuta ajalinsa, aka rubuta shaƙi ko sa'idi duka. Saboda haka wannan ba a hana mu mu ɗauki shida ɗin nan domin mu yi aiki da shi, mu karkatar da shi neman yardar Allah a lahira, shi ake so mu yi.
To don haka Allah ya ba mu shawara gata. Qul a unabbi'ukum bi khairin, ka ce ya Rasulullahi, kuna so ku zo in ba ku labari mafi alkhairin min zalikum, daga wa'yancan abubuwa guda shidda. Lilladhina taqaw, akwai ga wa'yanda suka ji tsoron Allah akan shida ɗin can, suka bi da shida ɗin can yadda Allah ya ce. Allah ya baka dukiya, ka bi da ita yadda kake, don ya nuna ma yadda zaka kashe. Don ya ce walazina iza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqtaru wa kana baina zalika qawama, wanda in za su ci abincin gidansu ma, nan ba ana nufin abincin gidanka ma, ba sa ɓanna kuma ba sa tauye kansu, suna daidaitawa. To ciyar da gidanka ma lada ne. Saboda haka manzo Allah ya ce masa Sa'id bin Abi Waqas, hatta ma ta ja'ala fi fiya imra'atuk, abinda ma zaka sa mataka ta ci lada ne. Saboda ka amfani da wa'annan wajen neman yardar Allah, to ga matsayin shi inda rabbihim jannatu. Wa'annan shida, wa'ancan shida, wanda ya amfani da su ta fuskar tsoron Allah, to suna da aljanna wajen mahalicinsu Allah. Ita aljannan nan ta jarimin ta hatal anhar, ƙoramu na gudana ƙarƙashinta. Me yasa ake cewa ƙarƙashinta? Don can sama take, can sama take. Ƙololuwa ba wannan sama da kake gani ba, ta wuce can. Allah ɗaya santa. Kalla inna kitabal abrar lafi illiyin wa ma adraka ma illiyin kitab marqum yashhadu al muqarrabun innal abrara lafi na'im. Yana can. Tana nan da ƙofofi daban-daban daban-daban daban na shiga da wurare daban-daban. To sai aka ce tana can sama, amma ruwanta na binta. Wanda mu a nan duniya sai dai ruwa daga sama yi me, to a lahira sai dai ruwa daga ƙasa yi me, kuma ba wannan ƙasa ba. A'a, wata ce wadda baka sani ba. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardu was samawati wa barazu lillahi wahidul qahhar. Ranar da za a canza wannan saman ba, a canza wannan ƙasa ba, wannan ba da ba sama da ka sani ba ne. Sun yi espiya su wa'annan. An gane? Sannan Allah subhanahu wata'ala ce wa azuwa za su dawwama a ciki, wa azwajan mudahara, da mata matsarkaka. Nan an yi an faɗa mana mata, to can ma akwai. To ga babba mafi girma mafi ɗaukaka, wa ridwanun min Allah, yadda daga Allah. Ba ka laifi. Kun gani a zaman duniya sai yadda Allah ya tsara za ka rayu. Ko ka bi Allah ko ka ƙi Allah, nan an tsara maka sai yadda Allah ya ga dama za ka rayu. Man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu, liman nuridu, sai wanda muka zaɓa. Summa ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuma madhura wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'ayaha fa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Kullan numiddu haula. Da wanda ya zanna duniya don ya ci, dan ne nemi duniya, da wanda ya zanna duniya dan ne nemi lahira, duka za a ba su duniya. Amma wa haula min ata'i rabbik, shi wanda mutumin da ke bin Allah musulmi, in kaga an bashi duniya, kyauta ce Allah ya bashi, falala ce, abin da ya aje mashi lahira akwai. To ita ko lahira sai abin da kake so. Wa fiha ma tashtahil anfus wa talazzul uyun wa antum fiha khalidun. Tilka aljannatu allati wurustumuha bima kuntum ta'malun. Lakum fiha fawakih kasiran wa minha ta'kulun. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Duk abin da rai ke sha'awa a aljanna ko menene akwai shi. Allah ka sa muna ciki. Allah dan ɗaukar arshin ka sa muna ciki. Musulman su gabace mu, Allah ka sa suna ciki. Ka tausaya mana komi laifin mu mu yi kyakkyawan ƙarshe. Wanda ya mutu bai shiga aljanna ba ya shiga uku wallahi. Allah shi kare mu. Na'am. Wa azwajun mudaharatu wa ridwanun min Allah. Mai karatu, wallahu basirun bil ibadi. Allah yana nan ya ƙura ido ga bayansa. Duk abin da suke yana kallo. Me za ka iya tunawa? Ayar baya da muka karanta, inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Ba abin da zai ɓoyu ga Allah sama ko ƙasa. To yana nan ya ƙura mana ido.
To amma wa'anda bayi ake nufi nan duka ga bayan wannan aya tana da daɗi. Suwaye bayin da Allah ke kallo yanzu? Ba yanzu ba bayi ba ne gama gari, zaɓaɓɓu ne ga sunan. Alladhina yaquluna, wa'anda kullum faɗa suke. Da Allah ku lura jama'a, present and continue ne, kullum ƙasƙantar da kai suke. Ku diba can baya an gaya mana addu'a da suke: Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Musulmi kullun yana neman ya shiriwa ne ya gama lafiya. Shi yasa muke cewa ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim. To gashi an dawo, su ne suke cewa ko abinan rabbana in alladhina lilladhina taqaw inda rabbikum innana, mu ɗin nan mun yadda, mun yi imani, mun yadda, innana amanna, mun yadda da kai. Kun ga mun yi tawassali da imaninmu. Don haka mutuwar da imanin shine babba falala, shi yasa na aka kawo shi. Innana, mu ɗin nan, amanna, mun yadda, faghfir lana, gafarta mana, zunubana, zunubanmu. Ashe babu mai wanke kansa ya ce shi bai da zunubi, babu shi, babu shi. Kana duniya ba ka wanke kanka. Wala tazakku anfusakum wa huwa a'lamu man ittaqa. Kada kuwa ka ce na wanke kaina, ni dan aljanna ne, ko kuma har zan kai wani. A ka yi fata ka gama lafiya. Waƙina azaban nara, Allah kare mu daga azabar wuta. Ku diba yadda Allah ke koya mana ma addu'a. Ku diba yadda ita wannan sura take nuna mana bayan mun riƙe, to kuma mu riƙe addu'a. Allah ya yabe su, ya ce asabirina, masu haƙuri akan ɗa'a. Kun ga an faɗi haƙuri, saboda shi rayuwar duniya ga musulmi zaman haƙuri ne kawai, zaman haƙuri ne. An ƙawata duniyar, an hana ka ka bi ta yadda kake so, sai da yadda Allah ya tsara maka. Saboda haka Allah yake ba mu shara mu yi haƙuri. Wasbir wa ma sabaruka illa billah wala tahzan alaihim wala takun fi daiqin mimma yankurun in mimma yankuruna inna Allaha ma alladhina taqaw walladhina hum muhsinuna. Haka ya ce, ka yi haƙuri in za ka yi, kai don Allah. Yana nan tare da masu takawa, shine alladhina taqaw inda rabbihim ɗin nan da aka faɗi, jannatun shine. Sannan me? Wasadiqina, masu gaskiyar imani, ba munafukai ba. Ba wanda yake ya na bi alsinatihim ma laysa, su faɗi da baki abin da ba harshe ba, ba su ba. Masu cewa amanna bi afwahim walam tu'min qulubuhum, mun sun yi imani na baka amma ban da zuci, to ba su ba. Da me kuma? Walqanitina, masu biyayya ga Allah subhanahu wata'ala. Da me kuma? Walmunfiqina, masu ciyarwa. Wannan bushara ce da cewa musulmi bai talaucin ƙaƙa na kayi, tunda an ce masu ciyarwa, tunda ai ba kowa ba ne mai arziki ko. To ko aka baka ko ₦10 aka baka, kai ma ka yi ƙoƙarin ka ba da ko ₦1 ne. Kar ka zama kai kullum kai za a yi mi, a'a, kai ma samu kai ka shiga cikin ayan nan. Sannan me? Wal mustaghfirina, masu neman Allah gafara, suna cewa Allahumma ghafir lana bil ashari, ƙarshen dare, sulusul laili, wanda ya tabbata ga Buhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, yanzu rabbana tabaraka wa ta'ala kulli laila, kowane dare, har na yau har na jiya da ya wuce, manzo Allah yana, Allah subhanahu wa ta'ala yana sauka a saman farko, hina ya baƙa sulusul akhar, lokacin da rage 1/3 ƙarshe, yana cewa man ya da'uni fa astajib lahu, wa zai roƙe ni in karɓa masa, wa man yas'alani fa udihi, wa zai tambaye ni wato in bashi. Me bambancin wa abin nan man ya da'uni da man yas'alani? Su'al kowa na da nashi, kowa da nashi. Ba maki ka abin da ya dame ka ba shi me ya dame ni ba. Saboda haka kan buƙatar ka za ka yi su'al, za ka roƙi Allah. Amma du'a dama ibada ce, wannan tana yana kan kowa. Ka nemi Allah ka gama lafiya, ka ga nemi Allah ya rufa maka asiri, ka nemi Allah ya shiryar da zuriya, ya sanya mana baya albarka. Wannan du'a'i ne gaba ɗaya. Su'al kuma buƙatar ka ce taka ta kanka kai.
Za ka ce wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'awati da'i iza da'ani. Sai aka ce falyastajibu li wal yu'minu biya. Fadihun bashi wa man yastaghfirani fa aghfir lahu, wa zai nemi gafara in gafarta masa. Ku duba wannan hadisi, ku dibe yadda Allah yake kula da bayan mummunai, ku dibe yadda yake kaunan mu. Duk fa muka zama al'umma haka din sai yafi ƙarfi. A ce muna zama al'umma ɗaya, to yau in muka roki Allah cikin daren nan da safe muna ganin ijaba. Da safe wane kaza ya dame mu, Allah yi mana maganinsa, nan take za a yi. Saboda muna al'umma ɗaya ne, zai zo ya ɓata mu, kuma Allah na kishin bayansa. Na'am, to nan ne dai jama'a nan muka samu gaba wadda yake lafiyayya gaba da za mu kwana in Allah ya kai mu bayan sallah an dawo kuma sai a sa alama ga abin da za a yi in Allah su fiye mu da kaiwa. Allah ya mana jagora.